Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Dan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau za mu ba da fa'ida ne na wasu turarurruka guda biyu wanda za su magance ma mutanen da suke da matsaloli da yake da alaƙa da iska. Idan kana fama da cututtuka da ke da alaƙa da iska, miyagun aljanu, baƙaƙen aljanu, ko kuma kana da fuskantar matsalar da yake da alaƙa da sihiri, maita da sauransu, to wannan bayani da zan yi yanzu idan aka yi amfani da shi tabbas da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za a samu lafiya. A kamar yadda wasu suke yawan bibiyan mu, malam ina neman izini na ga ka yi bayani akan kaza, ko malam faɗa min maganin kaza a WhatsApp da sauran abin nan ɗinmu. A shawarar da zan bayar a nan shine duk wani a fa'ida da muka faɗa ka gani a YouTube channel ɗinmu na Alwahda Global Herbal Services, ko ka gani a TikTok handle ɗinmu ko a Facebook, mun bayar da shi ne lillahi fillah. Ba ma buƙatar sai ka nemi izininmu, domin yawan tambayoyi akan wannan babu lokacin da za mu iya cewa muna abin nan. Sannan kuma kusan duk wani ɓangare mun yi bayani a kansa, idan dai kana bibiyar mu to mun ba da fa'idoji da yawa. Abin da za mu so jama'a su taimaka mana shine a yi liking, a yi sharing saboda al'umma su amfana da irin wayannan. Tabbas wannan fa'ida da zan yi bayani yanzu, idan kana fama da sihiri ko kana fama da cutan da yake da iska ko wani naka, zai taimaka, kuma idan aka yi amfani da shi za a rabu da wannan iskan ko za a rabu da wannan sihiri din daidan Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da ake shi ne za ka nemo turarurrukan nan guda biyu, turaren Binta Sudan da turaren kamfani. Idan ka nemo su sai ka rubuta suratul Quraish, lilafi Quraish, lilafi rihlatash shita'i was-sayf har zuwa ƙarshe. Sai ka rubuta ƙafa bakwai. Sai ka wanke da ruwa ɗan kaɗan, sai ka haɗa shi da wannan turaren Binta Sudan ɗin da turaren wato kamfani. Sai ka motsa shi sosai. To ana ɗaukan wannan haɗin a riƙa ɗan zubawa kaɗan a cikin ruwa ana wanka da shi, musamman da daddare idan za a kwanta bacci. Duk waɗanda suke fama da matsala da yake da alaƙa da iska ko sihiri, komin ƙarfinsu insha Allah lazim za a samu lafiya. Idan mutum rubuta zai ba shi wahala, ana yin roƙa, ma'ana a kawo wayannan abubuwan kusa da baki, a karanta Quraish kafa bakwai, sai a motsa, da izinin Allah shi ma aka yi hakan za a samu biyan buƙata. Wannan kaɗan kenan daga cikin fa'idojin da wayannan turaruka guda biyu, turaren Binta Sudan da turaren kamfani, suke wajen lalata sihiri, koran baƙaƙen aljanu. Mata da suke fama da namijin dare wanda yake kawo musu matsaloli tsakaninsu da mazajensu, ko kuma wayanda namijin dare ke hana su aure, duk za su iya yin wannan fa'ida. Da wayanda jini ya yanke musu, ma'ana suke ta zuban jini, kasantuwar ko na sihiri ko na iska, to shi ma za su iya yin wannan da izinin Allah. A haɗa turaren da ɗan yawa saboda a ɗan ɗauki kwanaki ana yi, za a iya kai sati 2 ana yi, sati 3, babu laifi, ba sha ba ne bale kai tunanin zai cutar da kai. Insha Allahu za a samu lafiya. Kar ku manta ku danna mana like, ku share domin al'umma su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.